Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon dan wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya yi magana kan halin da suke ciki da iyalansa. Fitaccen dan wasan ya bayyana mummunan tashin hankali da suka fuskanta na rasa ɗansa da ɗan uwansa a wani haɗarin mota. Babangida ya faɗi hakan ne cikin wani faifan bidiyo da tsohuwar kungiyarsa ta Ajax ta yi hira da shi na musamman da Oluwashina ya wallafa a shafinsa na X. Wannan na zuwa ne bayan gamuwa da mummunan hatsarin mota mai ban tsoro da suka yi a jihar Kaduna. Bayan rasa ɗansa da ɗan uwansa, hatsarin ya kuma jikkata matarsa, tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri. Matar ta samu mummunan raunuka da suka hada da rasa ido ɗaya da kuma wani ɓangare na fuskarta. Kungiyar FC Ajax tana ƙoƙarin taimakawa Babangida wajen tara kuɗi don murmurewarsa da kuma kara masa ƙarfin gwiwa. A cikin hirar da suka yi, Babangida ya bayyana irin azabar da ya sha na rasa ɗansa da kaninsa yayin hatsarin motar. "Wannan mummunan haɗarin abu ne mai ban tsoro. Ina tsammani zan rayu da wannan damuwar har ƙarshen rayuwata. Abinda yana da matuƙar wahala a manta da shi kuma a ci gaba da rayuwa yayin da ka rasa dukkan iyalanka kwatsam." Ta kasance mace mai cike da fara'a. Bayan shekara ɗaya da aure mun haifi kyakkyawan ɗa mai suna Fadil, amma kwatsam sai muka rasa shi, in ji Tijjani Babangida. Yayin da Babangida da matarsa ke ci gaba da murmurewa daga wannan jarabawa, suna fatan samun kyakkyawar makoma. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.